المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، kamar yadda aka sani, shugabanni da suke zaune a wannan mazauni ga sunan ta ko'ina aka duba za a ga jagororinmu suna zaune muna jiran isowar halifa domin gabatar da wannan sunna wacce Maulana rahimahullah ya sunnanta mana ita a wannan wuri. Muna roƙon Allah cikin karamcinsa da luɗufinsa ya sanya wanda aka saba yi a gudanar lafiya, a kuma gama lafiya, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da'iman wannan karatu da jama'a shi zai kawo mana karatu da gona daban,
Get out!
domin akwai abin da muka sani lokaci wanda yake gani ko kuma kuma za mu ji to mu sani ko za mu sani matsayin mu na ɗalibai ko za mu sani cewa muna da yaƙini cewa Shehu radiyallahu ta'ala anhu dukkanin abin da ake gabatarwa ana gabatarwa ne bisa zuciyarsa da hidimarsa da dukkanin abin da ya shafi sirrin duka nasa ne, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma har yanzu nan abin da za a gani kenan. Illa iyaka in an tashi da karatu ko abubuwa da shi ɗan adam ya saba da su, to watakila waɗannan za a yi missing kawai. Amma ba haka ba, komi da ake samu alhamdulillah rabbil alamin, albarkar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Daman Shehu da kansa yana faɗa, yana cewa wato dukkanin jama'arsa, ‘ya'ya, jikoki, duk Allah ya riga ya yi wannan baiwar. Duk wanda aka sani insha Allah shi ne fi dacewa da wannan. Alhamdulillah, shekara ta zagayo kuma lokaci ya yi, ga shi yanzu mun zo a yau insha Allah. Muna fata wannan sunnar za ta ci gaba yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗabbaka ta, ya assasa ta. Illa iyaka jama'a dole mu sani wayannan abubuwan a yadda suke haka suke. Kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa, himmarsa da ya saba da ita, ƙara himma, ƙara himma, ƙara himma, ƙara himma. Yadda himmar da mutane suke kai, kamata ya ce yanzu an ƙara himman da ake kai, kamata ya ce yanzu an ƙara a kan wacce ake kai. Kuma an sani cewa wato himmar ɗan adam wani irin linzami ne wanda yake jansa ya kai shi inda ba a tunanin zai iya zuwa. Kuma duk abin da wani mutum yake iya yi, to kamata ya a ce mu almajirai a ga namu himma ɗin da namu ƙoƙarin a cikin gudanarwa.
Makarantar babu da zama kullum a same ta a tsinke yadda take. Zamana mu zo kullum cikin lokaci a saurari Alƙur'ani. A wurin wanda Allah ya lamunce musu Alƙur'ani.
An gama gyaran wannan. An gama gyaran Majabaki da
Ya zamana zuwa cikin lokaci domin a saurari Alƙur'ani a wurin wanda Allah ya hore musu Alƙur'ani.
Ina so in yi testing ne ma. To je kama na ba sai in maka ba, je kama. One, two. Testing microphone. To da dai yana da wayo da haka yayi. One, two. Amma ko gida ya zuwa.
Sani Larabawa sukan ce
One, two, one, two. One, two, one, two, two, one, two. One, two, one, two, two.
walihi.
One, two, one, two, two. One, two, one, two.
Idan ana neman kullum a wurin talaka ba za a samu ba.
Testing microphone. One, two.
A wurin talaka ba haka abun yake.
One, two, one, two. Yana yi mana. Testing microphone. Ina ji.
Ana neman Ƙur'ani to dole a zo a neman Ƙur'ani.
One, two. Testing microphone. One, two.
Idan
Testing microphone. One, two, two.
Ƙur'ani yake, to ana son wannan fa, to dole ne a zo wurin waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani.
Testing microphone. One, two. Ah, shi yana yi. One, two.
Ɓoyayyen abu kowane
Testing microphone. One, two. All right, all right. Testing, testing microphone. One, two.
ko haukan ƙasar nan bai ɓoyu ba cewa Maulana Sheikh
One, two. Testing microphone. One, two. One, two. Testing microphone. One, two. Testing microphone. Shi alkali bai gane mai shari'a. Mai shari'a da za mu yi haƙuri. A tafi ita a je wajen su sai a ta matsa da su baya, a ta matsa da su baya.
Akwai wuri a To je ka mana.
A mai agaji ne zai yi, mai uniform ne zai yi, mai uniform ne zai yi wannan.
To
Masu uniform za ku aika. In ka je kai ma ba za su yi, amma in ka samu masu uniform mutum biyu suka je wajen.
Zuriyar sakanniya
One, two, duka suna yi.
Ana dan samun shi a cikin wancan.
Ina?
Mutumin Mai magana ne.
Mai magana nan? A an shigo ai.
Bahaushe kan ce ko hasidu ne
Lafiya. Akwai.
ko hasidu ne idan hasada ya sani cewa Allah ya yi wannan baiwa ɗin. Yawwa. Saboda haka wannan alhassan a ya zama lazimi ya haƙuri ƙwarai da gaske.
Shey.
Alhamdulillah, khalifa ya iso. Saboda haka alhamdulillah rabbil alamin.
Sai ɗauka da gaba za ka zaga ba a ɗauka ta baya. Yawwa, takura mu kawai za ka su gama aiki sai ka tashi da kai. Amma nan muka fito ma muka tashi wani rigima muke. Yadda ke nan ma ba ma ɗauka ta baya. Lafiya. Da kai waye kira ni jiya baka waya kake mun magana? Waye kira ni jiya yake mun ya baka waya kake mun magana? Don waya na ta fashe ban ga waye kira ba. Sai ne ka je ka biyan kai ne kai kake mun magana jiya. Yanzu ma sai waye kira ni. Wannan za ka masa yawwa.
Da haka.
Wannan bai da kyau, sauka yake yi.
Malam.
Za mu fara karatu yau kan sura ta 18. Za mu fara karatu farkon surar ne. Wanda zai karanta mana aya Qur'ani shine gwanin Sayyidi Aliyu dan Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Halifa Sheikh Ibrahim dan Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Fara ba Sheikh Madu ya rufe da addu'a. Madu. Saidi Madu zai buɗe da addu'a. Addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تدخلنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، أنت ولينا ومولانا، أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مكية وآيات وخمس آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Alhamdulillah. Farko muna gode wa Allah da ya maimaita mana ya kawo wannan rana wanda aka saba, ranar da ake buɗe tafsiri na Alƙur'ani, wanda bana na shekara 46 kenan ko da biyar. Bana sauka na 46 kenan, wanda shugaban masu fassara Alƙur'ani, masanin Alƙur'ani, bawan Allah, wanda ya kafa wannan karatu a nan, duk da dai shekara 2 da suka wuce yana turowa, ana buɗewa, ana ci gaba da karatu, yana yi mana addu'a. Ba abin da za mu ce sai mu ci Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rama, ya tarbiyyantar da bayin Allah, ya zo duniya ya yi aiki saboda Allah, ya yi hidima wa addini saboda Allah. Mu abin da za mu roƙi Allah kawai, Allah ya sa muna daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka dan kabar duniya ba abun da za ka bari na sadaka jariya a cikinsu, ka bar ɗa ‘ya'ya bayin Allah wanda za su yi maka addu'a. Da muna roƙon Allah da mu ‘ya'yan shehi da mu almajiran shi, muna roƙon Allah ya ba mu wannan lada, ya sa mu cikin waɗanda aka bar su za su yi iyayensu wannan addu'a. Allah ya saka musu da alheri. Hakika irin wannan lokacin in ya zo, yadda shehi ya saba yana kira ya gaya wa mutane bayan Allah cewa a ji tsoron Allah, sannan ya ce wa mutane ga alheri yana tinkaro mu, shine watan Ramadan, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai na addinin musulunci. Shi yana cewa, duk da hadisi ne, manzara sallam yana cewa ga alheri yana zuwa muku, ga wata mai alheri, watan da yake da rana ɗaya, dare ɗaya yana matsayin dare 1000, shekara wajen 80 kenan da wani abu.
Kar ku bari wannan fursa na alheri ya wuce ku, wanda nafila a cikin shi yana matsayin farilla 70. Farilla ko yana wajen lada 70,000. Wato komai Allah ninka mana yake mana cikin wannan wata da yake zuwa. Kushe yake cewa kamar mata ne, in an gama dafa abinci za a gana ta wanke kwanuka saboda za a zuba abinci a ciki. To shi ne cewa watan na zuwa, mu buɗe zukatanmu, mu yafe wa junanmu, mu buɗe alheri wa kowa da kowa, saboda watan ya shigo ya same mu cikin wannan alheri. To alhamdulillah da Allah maimaita mana wannan shekara, muna gode wa Allah. Allah ya ƙara wa shehi rahama. Wannan wata kuma da za mu shiga, Allah ya kawo mana alheri. Duka fitinoyin da suke ciki Allah ya yaye. Sannan yana yin kira ga shugabanni da masu hali, musamman shugabanni, su ji tsoron Allah, ku tausayawa mutanen da Allah ya saka a hannunku. Ba da wasa Allah ya kawo wannan abu ya saka a hannunku ba. Wannan lokacinku ne, zamaninku ne, amma kuma Allah zai tambaye ku. Su kan bayi masu bi ne, kai kuma biyan da kai ka samu mulki ka zo ka hau, to wannan wata amana ce da Allah ya ɗora maka. Ba wai an baka amana da zaka je kai ka ji daɗi kai kaɗai ba ne, kai ka samu alheri kai ta ƙara wa kanka alheri, sauran jama'a kuma ka bar su cikin wahala. Allah bai yarda da haka ba. Dama mulki ka samo wa mutanen abin da ba su iya samowa ba, ka kiyaye su kuma daga sharrin abin da suke tsoro. Su kuma bayan Allah wayanda ake mulki, su kuma su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah ne mai mulkinsu, Allah ne ya kawo mu, Allah ya fi ka son ka fiye da yadda kake son kanka. Duk halin da ka samu kanka ka gode wa Allah, haka Allah yake so. Ba lokaci ne da za a zauna ana ta damuwa, ana ta ruɗu, ana ɓata lokaci bayan ga wanda ya kamata a mai da kuka zuwa gare shi, amma a ɓata mana lokaci, lokaci su ɓaci, a yi ta damuwa bayan ga wanda ya kamata a yi damuwan saboda shi shine Allah, a mai da hankali zuwa gare shi. Abin da ya sa annabawa Allah ya turo su kenan, bayan su malamai magada annabawa su zo su wayar wa mutane da kai, su fitar da su daga cikin irin wannan damuwoyi da suke ciki. Ka sani tun kamun ka zo duniya, rayuwarka gaba ɗaya Allah ya gama maka da ita. Duk abin da za ka yi, da rayuwar da za ka yi, da iskan da za ka sha, da duk abin da za ka samu, Allah ya riga ya baka shi. Saboda haka duk abin da ka je nema, to daman ka sani wannan ka je nema, in abin da daman sai ka je nema ne za ka samu, to za ka je nema ne ka samu. In abin da zai zo ya same ka har gida ne, kai imani zai zo ya same ka gida. Watan kar ka damu da maganar rayuwa. Wala tangurannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil biladi mata'un qalil. Karka damu da duk abin da ake yi, kai dai ka ga cewa menene kai wa kanka, me kuma za ka je ka samu. Ka tabbata dai mutuwa gaskiya ne. Annabawa sun mutu, an yi su, mun ji labarinsu, waliyai, sahabbai, duka an yi labarinsu. Yanzu da ya ishe mu wannan aya, maulanmu shi ma gashi yanzu baya tare da mu a zahiri. To ka tabbata ashe akwai inda za a tafi. To ashe inda za a tafi nan, ka daina wargi, ka zauna ka shirya wannan tafiya. In an tafi nan kam lalle fa lalle akwai wani abu. In daɗi ne, kaga daɗin yadda yake a nan, inda za ka je ɗin nan akwai daɗi. To banda ma ɗan adam, Allah ya yi masu mantuwa. Ai wallahi a rana in ka san za ka yi aiki guda 10, guda 9 ne na lahira, ɗaya ne na duniya, to wallahi ka yi 9 na lahira, ka yi 1 na duniya, saboda lahiran nan dole za ka tafi. Kuma baka san Allah ma yana son mu, har ya gaya mana abin da za mu yi in mun je lahiran, ga abin da za mu samu. Ai da sai a bar mu haka kawai, ba za a gaya mana alheri ba, amma don Allah yana son mu ya ce to in ka kyauta ga kyauta, in kai kaza, to kai banda mutum inda dan adam ba wanda Allah ya mantar ba ne, Allah haka yi mu ya haɗa mu da shedan, yana sa muna mance da rayuwa. Ai kwata kwata rayuwar duniya ma da kawai ka bi ta yadda Allah ya yi ta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kadan mutum ya biye wa duniya, shikenan sai Allah ya bashi ya nesar da duniyar daga gare shi, ba zai same ta ba kuma yadda yake so, ya wahala, kuma ba abin da zai samu sai abin da Allah ya rubuta mishi. Amma in mutum da zai bari ya mai da rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga lahira, ya mance duniyan, ba wai mance ta ma'ana ba wai ka mance ta yadda, a'a, ka san abin da kake yi, komai ka yi shi daidai gwargwado, amma dai ka tabbata a kullum ibadan ka ya zama aikin Allahnka ya fi aikin da kake yi na rayuwar duniya. To wannan wata da zai same mu wata ne na alheri, duk abin da aka yi Allah ninka mana shi yake yi. To Allah ya taimake mu. To sai kuma game da irin wannan abubuwa na zamani, musamman waɗanda suka san cewa su malamai ne ko mutane suka ɗauki amana suka mai da su malamai. Abin da yasa ake girmama ka malam, saboda fa kai ƙalar lahu ne ƙalar rasulu, duk abin da ka faɗa Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. Yanzu ana kallon ka ne a ga wani irin aiki za ka yi, wani irin sako za ka isar. Gashi wannan wata zai zo, wata ne da kowa yake buɗe littafi ya ce zai yi tafsiri da yawa, wanda tafsirin nan inda gaske ne za a zauna a faɗi asalin yadda aka mata a fassara alƙur'ani, to da yawa da yawa ma dama mu kama ma cikin layi da yawa ma wata ba za ma buɗe alƙur'anin ba ce za a fassara. Don sai ka yi ilimomi ilimomi ilimomi, don za ka zo ne fa sai ka faɗi magana da Allah ne ya faɗa ka faɗe ta. To a irin wannan lokaci ko da dai ana tattaɓawa, to mutum da ya ji tsoron Allah. Na tabbata daga Bakara har zuwa Nasi babu inda Allah ya kira sunan wani ya zage shi ko aka ci masa mutunci. Saboda haka bai kamata a ja ayan Alkur'ani kai kuma ka faɗi wani ra'ayinka ba abin da Qur'ani ya faɗa ba, sai dai ka yi fassara. Abin da zan fassara wataƙila ni fahimta ta daban, wannan daban, amma in an ji duk magana ɗaya ake, ma ba cin mutunci ba zage-zage, musamman a cikin wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duk wanda ya azumin wannan wata na Ramadan da za mu shiga bai yi fasikanci ba, bai yi maganan banza, bai yi maganan fasha ba, Allah yana yafi masa zunubi ya zama kamar ran da uwarsa ta haife shi. Musu ma da surutai duk ba sa da amfani a cikin wannan wata. To saboda haka malamai masu tafsiri, dan Allah muna kiran ku, dan Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku karantar da mutane su ji tsoron Allah, ku kusantar da mutane zuwa ga Allah, abin da Allah yake so kenan. Ku haɗa kan mutane ba ku raba kan mutane ba. Ku gaya wa mutane abin da zai ifane zai kusantar su zuwa ga Allah, ba abin da zai nasar da su zuwa ga Allah ba. Duk irin wannan wasiyoyi ne Maulanmu Sheikh yake yi mana su, yake yi irin wannan ranar da zai buɗe karatu, yana ce a ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, don su ne ake sauraro. A ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka fi kowa sai cewa za a haɗu da Allah. Duk abin da ba za ka gyara shi ba, to kar ka ɓata shi. To Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. To mu yanzu muna wakilci ne na Maulanmu Sheikh akan wannan zama, kamar yadda muke faɗa cewa wannan kujera ta Maulanmu Sheikh da yake yin tafsiri yau shekara 46 kenan. Shi da kansa an shekara da shi shekara 44, wanda shi tun da aka fara har lokacin da shekarar da bai fito ba, shi yake zama kan kujerar nan. Ba irin karatun, ba irin ilimi da bata fito a wannan kujera ba. Duk da Allah yana da baiwa, yana iya yadda yake so, amma kusan wannan kujera duk wanda zai hau sai dai kawai ya yi maimako, in Allah ya bashi arziki ya riƙa maimaita abin da shi yake faɗa. Wanda kuma insha Allah muna yi wa mutane albishir, muna da tsayayyu su ma ɗakin Lakwaja sun ce in Allah ya yi duk tafsirin shehi za su an ma fara rubuta shi, za a yi shi da Hausa, Za a yi shi da Larabci, za a yi shi da Turanci, wanda insha Allah baɗi a nan yawancinmu kowa yana da wannan littafin tafsirin shehi ne a hannun shi. Allah ya saka musu da alheri, yanzu duk masu taimaka mana. Sannan duka littattafan da shehi ya yi na Muslim, hadisan shi gaba ɗaya, shi ma za a mai da shi littafi. Wa'azozin shi da ya yi duk yanzu sun sa sun ba da aikin ana haɗawa. Muna roƙon Allah, muna ƙara wa mutane kuma a taya mu da mu da su da addu'a, Allah ya ba su ƙarfin yin ƙarasa wannan abu, don shi ne alherin. Abin da ya sa ake kan littattafan masu tafsiri, ake fasa littafin su, kai ko'ina a tafsiri ake buɗewa a fasara, saboda wanda yake fasarawa ta yi bai kai, bai samu wannan fannonin da wannan ya kai ba, amma shi Allah ya ba shi yayi. To shi kenan, haka kana fassara abin da wani yake faɗa kenan. Wanda muna gode wa Allah, muna jin Allah yadda in aka fitar tafsirin shehi zai zama cikin manya-manyan tafsirai na duniya. Yanda ya karanta haka za a rubuta, yanda ya fassara haka za a fassara, kuma da Larabci ma za a yi shi. Allah ya ƙara taimakon mu. Haka duk wanda ka gan shi a nan sai dai ya zo neman albarka. Kamar yadda yanzu a ga mu nan muna wakiltar shi, Allah ya saka masa da alheri, wanda duk abin da kuga muna kuga ana yi abu ne wanda yake zama da umarnin shi radiyallahu anhu. Ya tsara abubuwansa da yawa, yaran shi, almajiran shi da masoya gaba ɗaya. Shi ya zauna da kowa lafiya. Ya shirya mana makaranta. Insha Allah muna roƙon Allah a taya mu da addu'a da goyon bayan ku almajirai da ƴan uwa. Allah ya ƙara mana ƙarfi, wannan makaranta kuma ta kafa kenan har ila yawmil qiyamah. To Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a. To alhamdulillah, mai jan baki ya ja, ya ce alhamdulillah allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. To alhamdulillah, ke sa shi yake cewa ba za ka ja cewa ana baka cewa qulu alhamdulillah ko qala alhamdulillah, a'a, al qul, wato shi manzon Allah shi kadai ne ya san hanyar da ake godewa Allah, shi yake godewa Allah, alhamdulillah. Sannan bayin Allah kullum muna godewa Allah, muna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nan ba sai ta zama alhamdulillah sosai za ta zama alhamdulillah. Ba kawai dole ne alhamdulillah ka ce alhamdulillah, eh, a'a, sai ka mai da ita alhamdulillah a aikace sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ibadan da ake yi da ake kusantar Allah, manzon Allah ya fi kowa yinta saboda kusancin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan azumi, yawan nafiloli, yawan karatun alqur'ani, yawan alheri. An dai tambayi Aisha menene halayen manzon Allah, ta ce kulku alqur'an. Yana daga cikin ibadodin shi sallallahu alaihi wasallam tsayuwan dare. In ya tsaya a daren nan yana bauta wa Allah, yana munajati Allah, kafafuwansa har kumbura suke sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha ta tambaye shi, ya Rasulullahi, me yasa kake ba kanka wahala da wannan ibadodi ne bayan Allah ya ɗaukake ka, an yi komai, inna fatana laka fata mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Duka duniya da lahira komai da kuma don kai aka yi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kake kawo, kake ibada, kake yawan ba kanka wahala? Me ya ce mata? Afala akuna abdan shakuran. Yace ai wannan ni'imomin da kika ƙirga mana, kika ƙirga mu, su suka sa kullum wannan godiya wa Allah ne tsayawa a ibada din. Annabi fa kenan jama'a, annabi fa kenan. To kai kuma awa ba shi yasa ka kalle mu Allah na tuba kaga duniyar biyu tana cikin wahala ba. Ga bayin Allah irin wayannan irin bayin Allah suna barin duniya, ba ƙaramin wahala ba ne mutane ku gane. Dole mutane su taru a koma gaba, a koma ga Allah nan.
A koma ga Allah ɗin nan, karanta Alƙur'ani, a tsaya da ibadodi na kusantar Allah saboda a samu zaman lafiya a cikin duniya. Don yayin da mutane da ba su da kirki suka yawa a duniya, to bala'i zai yi yawa. In mutanen alheri suka yi yawa a duniya, to alheri zai karu. Maulanmu Sheikh Hassan Sise radiyallahu ta'ala anhu, wata ran yana gaya mini, yake cewa a Ibrahim, da muna da kuɗi sai mu saka a masallaci mu ajiye, samari samari na duk su riƙa zuwa, duk wanda ya zo sallah mu biya shi, radiyallahu anhu. Ce saboda me? Ce saboda mu jawo zuciyarsu su ta ibada, saboda in suka yi ibada mu muka yi nasara, saboda mu ƙungiyar mu ce mu kira zuwa ga Allah. To mu muna kiran mutane da duk yadda za mu yi, yadda 'yan duniya suke yaudarar mutanen duniya don su shigo duniyarsu, ya ce mu kuma haka muke son mu jawo mutanen Allah, mu sa mu su zama mutanen Allah. Kamar yadda kakansa yake cewa, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wa ummatu qasdi an asuqahum ila hadrati rabbir rahim. Duka duniya al'umma ku taho gaba ɗaya, ni so da ke jasu zuwa ga Allah, shine nasara. Ba maganar nema abin duniya ba ne, duniya kan an wuce ta, ba shi ba ne alheri mai kai shi ne. Kuma duk abin, duk yawan wahalar ne, duk abin da zaka je ka neman nan, abu rabon kan na shi zaka samu. Duk da dai magana ne kowa yana ji a rediyo, ana hira da ni a wani rediyo, sai ana ce mini yanzu gaban maulanmu Sheikh me ya bar muku? Na ce musu wallahi mu dai ‘ya'yansa ba wanda zai ce maka a kawun ɗin shehi akwai ₦100,000. Watan shehi bai bar duniya akwai ₦100,000 a wani akawun nashi ba. Da yawa wani ta sai wani ya ce mun a jirgi, ya ɗauke ni a jirginsa ne ma, ita ya kuka yi rayuwar? Na ce ai kuma haka take. Wallahi bai mutu da ₦100,000 a cikin akawun ɗin shi ba, amma ba irin kuɗin da baya zuwa wajen shi radiyallahu anhu. Amma kullum kuɗi suka zo a kawo gida ne da na sayarwa, za a saya, za a saka almajirai a ciki. Wata makaranta ce a Kano ana haya, an zo an ce akar makalla za a kore mu, an ce za a saya ne, ce a je a saya. A Sokoto duk makarantunsa yawanci sai sai gidajen ko shi yake biyan haya radiyallahu anhu. To mi amfanin wahalar ka da neman in dai ba Allah zai ba kuɗi kai aiki irin na su shehi ba, mi amfanin kuɗin? Gashi da yanzu wallahi babu akawun ɗin shi da yake da ₦100,000 ya mutu ya bari. Amma akwai gidaje, amma gidajen yadda ni ɗansa Ibrahim in na aure zai ce a ji a duba cikin gidaje ina muke da wani gida da yake da ɗaki biyu. To haka almajiri ma in yi aure, akar makalla an yi aure, ya ce a duba cikin gidajenmu ina za a saka shi. Babu wani gidansa da yake da shi ko wani yana haya ko wani abu, babu wannan. Da yawa wa'anda yake sayan gidan ya rufa musu asiri ya bar su a ciki. Akar makalla mun zo muna da wahala kaza, sai gidan ne ce nawa ne gidan, sai a saya. Mu ma ba za a gaya mana an sayi gidan ba, ce ci gaba da zaman ka. Sai ran da mutum ya ga dama ya zo ya faɗa, ya ga dama mutum shi shehi yayi saboda Allah. Wannan fa shine rayuwar bayin Allah. Wa zai yadda mu ka shi shehi shi kadai mahaifiyarsa ta haife shi da baban shi, ba su haifi kowa ba, shi kadai. Amma yanzu alhamdulillah zuriyarsa mun kai wajen mutum 600. A 600 nan wajen 400 duk mahaddata alkur'ani. Mu ‘ya'yansa mu 82. To da Allah jama'a, in dai ba Allah ba, don Allah ya nuna muku Allah shine Allah. A ce maka mutum yana da ‘ya'ya kawai 82, bai da kokobo a kawun ɗin shi, wa zai yarda da wannan magana? Amma da haka da yake haka ne kuma hakan ne, kuma duk hankalin ba ƙwace mun san babu, amma ya ce meye? Ya ce na bar muku alkur'ani, ya ce ku ji tsoron Allah, na bar muku alkur'ani da rigar Tijjaniya. Shikenan wasiyar sa kenan. Kuma alhamdulillah ko mu ga mu na cikin kwanciyar hankali. In ka ce yawan aihuwa bayan da abin da zan riƙe su, to ga wani ya haife su ma alkur'ani ne ma duk mahaddata ne. Kamar yadda malamin sa Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ma haka ya aiko ƴaƴansa dukansu, haka kuma dukansu na tarihin su haka ne. Sheikh Ibrahim ya mutu bai da kokobo a kawun shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai da bai kuɗi, bashi ma ake bin shi. Wai ka gane rayuwar ba wata neman kuɗi ba ne, ta tsayawa ƙofar Allah ne. Sannan albarka ne wa'annan albarka a shine ake neman albarka din.
Shine albarka aka an bar musu albarka. Wala kar ka yadda da rayuwar duniya. To ai an cuce ka, ka gama neman kuɗin, kai baka ba almajiran gidajen ba, kai baka ba kawai baka daɗi ba, ka gama tara kuɗi ka faɗi ka mutu. To me amfanin kuɗin? Matarka makiyinka ya aure ta, ya shiga gidan ya kori 'ya'yanka, ita ma a ƙarshe ya je ya aure ya kore ta, kai duk baka san kana can lahira ana rigima. Me amfanin wahala ka masa kanka kan neman duniya ka matsa wa kanka akan me? Wallahi duk abin da kake neman nan kawai kana tsammani dan ba wanda ya tabbata zai kai gobe ko akwai. To me ne tashin hankali? Amma akwai inda aka san zaka kai gobe. Kana samun naira 10,000 da daddare kana da gaskiya ko 10% ne ko 15, kai sauri kai sadaka. Ga sadaka na tura can an yadda. Eh, ba maganar wasa ba ne wallahi, kana bayarwa Allah ya karɓa, kuma za a ajiye maka lahira. Mu kan Allah ya tura mu ne don mu zo mu azanta kanmu. In jin daɗi ne kamar yadda yake shehi yake faɗa, ga jin daɗin da ba zai ƙare ba har abada, ba wahala, ba ciwon kai, ba wani matsala, ba komai, har abada jin daɗi da lahira kenan. Amma ba sai ka yi aiki a duniya za ka je ka samu a can. In wahala ne to ga fa yadda ake wahala a can, fa ka shiga wahala ba mai fitar da kai. Ta saboda haka wallahi mutane a ji tsoron Allah. Su shehi sun yi aiki, Allah ya saka musu da alheri. Illa mu roki Allah ya sa mu ya ba mu albarkacin su kawai, shine an gama. Don rayuwarsu ta ba irin yadda ake tsammani ba ne. Sun rayu ne wa bauta wa mutane, hidiman mutane kawai ita ce ta dame su ba tasu ba. Lokacin da ake rikicin nan na North East, na wahalar ana kashe-kashen nan, mutanen da suke kashe suka same shi, shehi a in ka shiga maganar za a mu in ka shiga maganar za mu haɗu da gwamnati mu yi magana don a daina wannan kashe-kashen. Shehi da daddare haka zai bar Bauchi bayan mangariba zai tafi Abuja, ya je ya nemi waye ya samu mutumin gwamnati don ya ce masa ga wayannan mutanen. Wajen da irin rigimar mu da su muka ce ya akar maka lawo, wayannan mutanen ba su da gaskiya, a daina. Yace shehu, in dai ni saboda ni zan shiga maganar nan, wannan yaƙi yaƙen ya mutu, duk abin da zai same ni ya same ni. Haka ya ce, in dai da gaske suke, in na shiga maganar za a daina wannan kashe-kashen, to ba ruwanku, in dai saboda ni na yarda na je, kar ku damu. Don zai dare zai kama hanyar da su nan zai za tafi Abuja neman wanda za a gani a ce masa to mutanen nan sun yarda za a zauna da su. Shi aka maka Allah mutanen nan kasan ba su da gaskiya, ce shi dai tunda sun ce masa sun zo, shi ya yarda. To su ne rayuwar bayin Allah, sun zauna da kowa lafiya. Yau wannan abin da ya faru da bayan rasuwar ba irin jama'an da ba a gani ba, masu sallah da wayan da ba su da kowaɗin, har yanzu karɓar mutane muke da ƙasashen waje masu zuwa, saboda an zauna da Allah lafiya. Daman hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka dan ka zauna da Allah lafiya, Allah yana son ka, sai ya gaya wa Jibril ina son wani, sai ya ce ina son wani, sai shi ko Jibril ya ce jama'a ya faɗa a duniya cewa Allah yana son wani, shikenan sai a zauna lafiya, kowa sai ya ga yana son saboda son da mutanen Allah. Abinda Allah yake so ka yi, abinda yake so ka bari, ka dan an yi abinda kai aka yi, an yi abinda ya ce ya aka yi abinda ya ce an yi kuskure a tuba, shikenan an gama rayuwar. Rayuwa kuma duk Allah ya yi wata ma'ana, kar ka matsa wa kanka ko ana amfani da kai a ciwo addinin musulunci mutunci ko a ciwo wani mutunci saboda abin duniya. Kar ka matsa wa kanka, kai dai ka tsaya ka san addininka, sallah akan lokaci. Ba kuma kawai mutum ya je saboda ka yi karatu ka iya yan kula'uzai wani falaki da nasi ka iya sabbi shi kenan ka je da karatun alkur'ani ba ka ce ai ka samu na sallah. A'a wallahi malam, wannan shine babban matsalar da muka samu a duniya, muke shan wahala. Ba abun da ya kai alkur'anin nan, shine abun da rabi yana hannun Allah, rabi yana hannun mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce in aka wani in dai mun riƙe rabin to ko ba za mu halaka ba. Shi yasa makiyan Allah duk hanyar da za su bi don su ga cewa sun raba mu da karatun alkur'ani, wallahi buka kawai ba sun san wannan shine automatic, in sun raba mu da alkur'ani za mu halaka. To shi yasa mai karatun qur'ani ba a biyan sa albashi, shine talaka, shine yake wahala a cikin ƙasa, mu ne a su ne aka mayar baya. To su shai suka yi rayuwar dole sai sun ɗago makaranta alkur'ani sun fito da su waje, su ma an ba su irin darajar su. Da qur'ani nan ba wani yan ɗariƙa ba kaɗai, na dukkan musulmi ne.
Ko ba ɗan ɗariƙa kai aka turo ba, kai ma kai karatun Alƙur'ani. Ku kai yaran ku makarantun Alƙur'ani tun suna yara kafin su shekara 7. Makarantun mu hadda Ƙur'ani ake a wannan shekara 7. Da yin da yasa ake shan wahala yanzu, da yawa mutane ba su samu tarbiyyar Alƙur'ani ba tun suna yara. Inda Ƙur'anin ya shiga zukatansu, da yanzu wannan rigimar duka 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 za ta ci sauƙi. Don Allah, manya da yara, mata da maza, iyaye, don Allah ku tsaya wa yaran ku wajen karatun Alƙur'ani. Aƙalla a yi wata 2 sauka, an wahala ke. Kullum kai a zo a kira malam da safe kamun yara su tafi makaranta, matan ku fito. Shine fa rayuwar. In fa kai zikirin Allah fa har yamma babu wata masifar da za ta same ka. In kai da daddare har safe ba abin da zai same ka. Akwai askarar da in kai. To ashe in kaga wani abu ya same mu ne muka yi wasa da abin da Allah ya ba mu. Ka kira malami, ba dole ba ne sai kai malam baba, ka zauna da yaranka ana karanta muku aya aya kuna amsa, an gama izu ɗaya ayi addu'a, alhamdulillah, yara ku tafi makaranta, kowa ya shiga sha'ani shi. Da wannan ne za mu kwaci kanmu a yadda duniya take cikin su. Mu koma zuwa ga Allah, Allah ya ƙara kare mu. Shi kuma shugabanci daman na Allah ne. In Allah ya ce wannan shugaba ne, ko ka ko ka so sai ya zama. Shi kawai shugaba shi aka ɗora wa damuwa, saboda shi ne an kai shi wajen da in yayi aikin ya ɗauki amanan Allah ya sani, in bai yi aikin ba shi ya sani. Allazi anzala ala abdil kitaba, Ubangiji wato alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah wanda ya saukar wa bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alkitab, wannan alqur'ani mai girma, mai alheri, mai wanda alheri yake cikinsa, wanda in muka riƙe shi babu shari. Walam yaj'al lahu iwajan. Shi alqur'ani, yanda malamai suka ce, yadda qur'ani ya ce shine kadai bai da iwajan, mai kuke ce mishi? Eh? Karkata. Shine bai da wata karkata a cikin shi. Watan yana tsaye, la yati al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Shi yasa makiya addini sun bi ta ko ta ina yanda za su yi su lalata wannan addini, a wannan alqur'ani, su yi ƙari ya ƙi yiwuwa. Duk abin da suka yi don su ƙara alqur'ani, suna zuwa ana kawo gaban yaro ɗan ƙarami, kana karanta sai qur'ani, sai yaro ya ce mana akwai gyara a nan, saboda Allah ya kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. La yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiru alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wato kaga can an ce wala mai allahu iwajan, ba wani karkata ne a cikin shi. To qayyiman qur'ani wata tsaye, wata Qayyim, babu wani tangarda a cikin shi. Yadda shi yake cewa shi kaɗai ne wanda duk abun da aka faɗa, sauran labarai, sauran jaridu, duk wani labari in kaga dama za ka iya duba wannan labari gaskiya ne ko za ka iya cewa ma ko gaskiya ne ko ƙarya ne. Amma ƙur'ani shi ba maganan ma yadda ya zo sai dai kai yadda ka fahimce shi, amma haka yake har ga Allah, ko ka ƙi ko ka so haka yake. Liyunzira ba'san shadidan, yayi gargaɗi da sani da cewa wannan qur'anin aka watan in aka kauce mishi akwai ba'as, wato akwai azaba babba milladunhu daga Allah. Da aka kauce alqur'ani, ba a bin alqur'ani, ana wasa da shi, ana wajen fasara shi a riƙa yin wasa ko a mai da shi. Jama'a, alqur'ani ba abun wasa ba ne. Kuma yawo an wahala da yanzu alheri ya shigo cikin shi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu daman ya roki Allah cewa Allah ka bai mun da alqur'anin nan ya zama wata haddace shi cikin mu'ji, yana cikin karamomi na. Shehu yana cewa da alqur'ani sai an tashi an je Maiduguri Yawanci can ake neman Alkur'ani. Mu ma na san mu ma mun je can. To tarihin Maulanmu Sheikh mahaifinmu, shi ma mahaifin shi a Maiduguri wajen karatun Alkur'ani nan suka haɗu da mahaifiyar shehi. Kaji sirrin kenan. Mahaifiyar shehi tana cikin karafka na masu tafiya aikin haji da kafa. Da ta tazo ta zo Maiduguri, sai ta samu jama'an sun riga sun tafi sun bar su. To irin wannan dama in an tafi an barka, kai kuma ba za ka yi gaba ba, sai ka jira wata karafkar ta zo ka shiga cikinta. Ana tafiya Makka da kafa ne a Maiduguri. Ka ji wai Alkur'ani ake, ka ji inda Qur'ani ya haɗu, sirrin Qur'ani din. Sai zama shi mahaifin shehi, ita hajiya inda ta sauka gidan wani gwani ne Alaramma, shi kuma mahaifin shehi shi kuma shi ma a gidan yake. Sai zo shi mahaifin shehi mutum ne mai karanta tilawa da zaƙin murya, wato yana yin tilawa kullum dare, saboda mahaifin shehi kullum sai ya yi tilawa izu 20 a kwana 3 yake sauka. To yana yin tilawa, ita hajiya kuma tana ji, sai tana cewa gwanin nan, kai wannan bawan Allah duk matan da ta aure shi za ta ji daɗi saboda karatun Alkur'ani shi. Sai alaran ma ya ce, a to bari shi kenan. Sai yawa hajiya magana, ashe Allah ya za a samu sirrin shehi, shi kenan an aka ɗaura auren su. Ka ji mahaifiyar shehi ta tafi za ta tafi aikin haji, shi kuma gwani ya je neman Alkur'ani a garin yana karanta Alkur'ani. Ka ji inda aka yi auren. Sannan kaga kasance wasa ba wasa a cikin wannan harka ɗin kenan. Suka haɗu a wajen aka yi aure, aka samu cikin Maulanmu Sheikh. Sai ya zama cewa to haka ita maganar tafiya haji bai taso ba kenan. Sai aka haɗa ta da iyalanta, aka mai da ita gida garin su. Na faɗa a nan sai ya faɗi yadda za a yi da shehi in aka haife shi, in ya shekara 5 a kai shi makaranta. To kaji yadda abin ya faru, ya zama kenan Alƙur'ani. To da Alƙur'ani sai an ji har Maiduguri ake haddace shi. Da sirrin Shehu Ibrahim ya zo, ko ina ma yanzu Ƙur'ani ko ina. Muna magana da wani cikin mutanen gwamnati lokacin mun haɗu a aikin haji. Jiya ma na yi wannan magana da wani taro da na je a Jos, cewa shi shehi shi ne ya hana gwamnati koran almajirai. Duk ran da aka kawo magana almajirai, shi ne yake cewa a'a a'a, shi bai yarda ba. Wata minista ta taba ce mini abin da ya sa wai shehi yake hana bara, wai saboda wai almajiran su ne suke zuwa suke neman mana kuɗi yake kai mu makaranta. Wai shi yasa daga an tada maganar bara sai ya ce kada, sai ya ce a'a a'a, a bar wasu suke neman mana kuɗi, shi yasa yake ce yana hana bara. Ko sai na ce wa mutumin, dan Allah in aka sai ce shehi ya kai mu, mun je mun karanta Alqur'ani, mun yi bara din, mun yi wahala. Yanzu yana da makarantu a lokacin sama da 400 ba a bara. Dan Allah waye yake zai taimaki Qur'ani, kowa da yake son ya karya Alqur'ani? To saboda haka Alqur'ani nan jama'a ana wasiya da shi dan Allah, dan Allah, wanda ya san ya iya, kar ka bari dai ayi wata, ayi wata a ce baka san wani abu na Alqur'ani ba. To ya kamata a riƙe Alqur'ani, a riƙe addu'o'i da shi, shine kadai abin da zai taimake mu. Kuma alaran muwakami a rana masallatai, zawuyoyi, yadda ake a sauran zawuyoyi na duniya na Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, izu biyun nan duk rana ya zama ana yi a cikin zawiya kamar yadda muke a zawuyoyin mu. Haka wata an sauke Alqur'ani, ai addu'a Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Shine kadai za mu yi ta yi addu'a ne kawai mafitan mu. Wai bashir mu'min allazina ya'maluna sayyi'ati anna lahum ajran hasana. Bayan yayi gargaɗi da wuta mai raɗaɗi da wahala, sannan zaka ta ashe ba ta kaba masa tambaya a ai ba wannan kaɗai ba, dama inna arsalnaka la shahidan mubashiran wa naziran, ko dama kai mai gargaɗi ne kuma da kwaɗaitarwa, mai tambayin albishir wa mutane. To ya ce amma bayan gashi an ce wanda yayi wasa za a ƙona shi, ga wahala, ga azaba mai raɗaɗi, wato azaba mai ƙarfi. To kuma sun ma mu'mine, wai bashir mun allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Ana yin albishir Wa mutanen da suka yi aikin kirki, suka yi aikin Allah, suka yarda da Allah, suka yi aiki mai kyau. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wato in dai kai aiki, Allah zai baka ladan shi. Tun daga ana baka lada 10, in kai ɗaya ka yi 10, a baka lada 10, a baka 100, har a kai matsayin 700, har a kai an buɗa shi kenan bigairi hisabin. To saboda haka akwai albishir ga wanda suka yi aiki, lada mai kyau, lada wato lada mai kyau.
ماكثين فيه أبدا.
Makisi na fi abadan. Wannan ana albishir ne wasu wa'annan mutanen da suka yi aikin kirki. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wato wayannan mutane wanda ake musu albishir masu aikin kirki za su dawwama a cikin aljanna, aljannan nan da fiha la ma la ainun ra'at, wato aljannan da duk wani tunaninka, duk wani daɗi da kake tsammani to ma baya zuwa cikin daɗin ya wuce labari har a gwada shi. Ladin da yake, wato alherin da yake cikin aljanna bai da mahaɗa. Allah yana maka albishir ɗan adam, ka nemi aljanna, ka nemi lahira, can ne alheri yake. Ubangiji ya cewa wayanda suka tsaya suka kira sunan Allah ran da za su mutu, alheri mala'iku za su sauko musu da shi, suna musu albishir, suna musu barka da zuwa, babu tashin hankali. In hankalin suna tashe ko suna cikin wata damuwa, a'a, kwantar da hankalinku, ku yau bakin Allah ne. Makisi na fiye abada, za su dawwama cikin wannan alheri har ila yau kiyama, har abada su. Wayancan ne wayanda suka shiga wuta, irin wayanda mutanen da mutum ne ya zo duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka san wanda aka yi wa waso? Sai mutane aka ce a ai ba san waye wanda aka yi wa waso. Aka ce wanda aka yi wa waso shine mutumin da ya zo duniya yayi aikin haji lafiya, yayi umra lafiya, yayi ibada lafiya, komai yana yi lafiya, to amma kuma ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan. Ai kai ka je ka hau an baka ofis a gwamnati, ka ɗibi kuɗin mutanen gwamnati, ka tafi umra, ka ɗauki biliyan kaza na gwamnati, ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mu za mu ga alƙur'ani, malamai su gaya maka gaskiya ne, saura kuma ya rage naka. In aka kawo kuɗin gwamnati na al'umma, na al'umma ne, amma kai an baka sabis, an baka, za ka iya ɗaukan percentage tun da kai ne mai kula da abun, tun da zakka ma kansa ba an ce wal amilina alaiha ba, wayanda suka yi aiki. To kai a matsayinka na ma'aikaci akwai ɗan fifikon abubuwan da za a ciccire maka, wanda da aga abinci za a je a nema, a kai yanzu kana aikin mutane ba za ka je, dole a cire kuɗin abincinka. Suturanka ba za ka je, a dole a cire kuɗin sutura. Amma wani estara ka ɗauki biliyoyi ka sa mutane a tafi umra wata ma'ana kar ka ɗauki kuɗin al'umma wanda aka ba ka ba al'umma da riba ka tafi da shi umra, ko ka je kaga ka zalunci mutane kenan a duniya. Sai ka gama umran Allah ya karɓa, sai an je lahira gaban Allah sai su zo, to ai ya za a yi, a gashi nan zaka shiga aljanna, ga aiki ya maka yawa, wata ibadu sun yawa a duniya, so zaka shiga aljanna kawai. Sai mutane su fito, ya cuce mu a duniya, ya zalunce mu, ya zage mu, ya ci kuɗin mu, sai a yi ta ɗiban wannan ladan naka ana ba mutanen da ka cuta. Jama'a lahira ne wallahi za a yi wannan abu, kar ka ɗauka kamar wasa ne. Sai an je kai ka yi tsammani ka gama ibada, an yadda ibada ka zo gaban Allah, ina ta aljanna zaka je za a yi hisabi, to a nan ne ba za a yi rigima. Ana ɗiban ladanka ana rabawa mutane, ana rabawa mutane, har lada ya ƙare, mutane ko ba su ƙare ba. Sai su zo suna cewa to ai Allah muna da zunubi, a ɗibi zunubin mu. To irin wayannan irin su irin su, to su ne wanda yanzu sun je aljanna, a suka tafi wuta, to su ne in aka je can a wuta bayan abubuwan su nan gwambo ne, sai wata ceto na manzon Allah sai a zo a ciccire su, saboda su kan za a ciro za ta wannan makisina Wannan daga direct daga duniya lahira, inda ka zo mutumin ki Allah ya maka albishir, za ka wuce aljanna ne gaba ɗaya, babu wani abadan kana ciki. Amma wayancan watakila in abun naka ya ƙone da wuri, za a iya fito da kai daga wuta, Allah ya ciro ka daga wuta zuwa shigar daga cikin aljanna, a samu rahama ta Allah.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Sannan wa yunzira allazina qalu takhadha Allahu waladan, sannan ya sake gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Babban zalunci ne.
ما
Babban zalunci ne a ce Allah yana da ɗa, ba yi wa Allah adalci ba. Allah ba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce, Allah ya ce manzon Allah ya ga ya kira waɗannan mutane da suke cewa Allah yana da ɗa, su sani Allah bai da ɗa, bai aihu ba, ba a fe shi ba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Ina suka samu?
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ma lahum bi ilmi, na suka samu wannan ilimin ne wai dogo daga wajen iyayensu na suka samu, wala li abaihim. Wannan magana ta yi girma, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Babban magana ne a ce wai Allah yana da ɗa. A'a, in yaquluna illa kadhiba. Hakika wannan magana da suke yi cewa Allah yana da ɗa da sauran abubuwa gaba ɗaya ba wani abu ba ne, sun yi ƙarya, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah bai da ɗa, bai aihu ba, ba a haife shi ba, gare shi muke neman biyan bukatunmu gaba ɗaya. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, a shine mai hanawa. Allah shi ke da komai, komai kuma nasa ne, kuma yadda yake so ake yi, tabaraka wa ta'ala. Na magana azumi, to magana azumi alhamdulillah, an faɗa dai a farko cewa in Allah ya yarda, Allah ya kai mu lokacin da za a ga wata ɗin, zan ba da sanarwa, za a ba da sanarwa, mun ba za mu ƙara faɗa cewa za a ɗauki wannan azumi. Magana azumi dai an sani, kar mutum ba azumi ba ne kawai wai na cin rashin cin abinci, azumi ne na komai da komai. Ka sani mu 'yan adam muna da halaye guda biyu, muna tsakiyan, muna da dabba a jikinmu, muna da mala'ika a jikinmu. Kamar yadda shai yake faɗa, alƙur'anin ya zama ta hannun manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ɗan adam da ta hannun mala'ika Jibrilu. Cikin wannan wata da aka saukar da alƙur'ani ɗin don mu samu albarka gaba ɗaya, da safe sai mu yi hali irin na mala'ika Jibrilu, ba ci ba sha. Da daddare kuma mu yi halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ci mu sha har lokacin da zai damu riƙe baki kuma haka. To saboda haka da Allah jama'a, wannan wata zai zo, mu ji tsoron Allah, mu yafe wa junanmu, mu tausaya wa junanmu. Duk abin da zai zama alheri mu haɗu mu yi shi, abin da zai zama sharri mu haɗu mu guje shi. Sannan Allah ya taimake mu. Shehi namu Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rama, abin da ya kafa Allah ya tabbatar, abin da ya kafa Allah ya riƙa masa, ya riƙa masa, Allah ya duba masa zuriyarsa, ya duba masa almajiransa, ya duba masa hadimansa, duk wayanda suke taimakawa cikin wannan tafi Allah ya ƙara musu albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana albarkan manzon Allah. Na'am, hadiya. Na'am, muna kira kuma ga duniya gaba ɗaya, duk wanda ya ji wannan murya, muna roƙon hadiya na fidawu ga Shehu, Fatiha marra ɗaya, Salatul Fatihi 10, Kulluwa 11, Ayatul Kursi 10. Allah ya ƙara masa rama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina.
Kuma da wannan muke godiya da duk waɗanda suka zo, da wanda suka kira waya, da wanda suka zo kansu, musamman mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shi, da ministoci, da gwamnoni, da duk waɗanda Allah ya sa, wanda da wanda suka zo jana'iza, da waɗanda suka zo ta'aziyya suka sake dawowa, duka da wanda yake da niyyar daman zuwa Allah bai sa ya zo ba, duka muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya bar mana zumuncin mu, mu riƙe zumuncin mu, mu riƙe zumuncin mu, ko mu zo mu yi ta neman albarka, mu yi ta neman albarka, mu yi ta neman albarka, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda suka cin fitinu Allah ya yi musu. Akwai dan uwanmu ma da Allah ya masa rasuwa yau, Usman dan Shehu Malam Kadir Zaria, muna fata Allah ya ji kanshi. Dan uwanmu kuma Shehu Malam Sani Halifa, muna roƙa masa Allah, Allah ya yi masa, Allah ya yi mana dukan mu irin wannan fitinu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Zawiyoyi da kalifofi da za
Da zawiyoyi da kalifofi, musamman babanmu shugabanmu Sheikh Ibrahim Saleh da sauran irinsu irinsu da manyan mutanen mu daga Senegal. Khalifa ya turo Shehu Lami, ya turo manya, ga Sheikh Madu muna tare, ga Malam Haji dan Shehu Bawa, da dukkan su jikokin Shehu Ibrahim, ga Sheikh Salahuddin, duka ga sunan, ga Sheikh Tijjani, ga duk wanda suka zo, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka tsaya mana Allah ya tsaya musu, wanda duk suka tsaya da duk wanda ga sunan, wanda ake buɗe tafsirin nan farkon shi da su yau duk ga sunan, Allah ya dawo ga sunan, duka halifofi su zama halifofi, iyayensu Allah ya saka musu da alheri. Ga ma daki na lakwatar yan uwansa, yanda babansa ya ɗauko shehi ya kawo shi nan gari, aka yi shekaru aka yi tafsiri, haka shi kuma yanzu gashi nan ya riƙe wannan amana, Allah ya saka masa alheri. Shi da zuriyarsu gaba ɗaya Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ba su nauyin ɗaukan wannan hidima kuma, don Allah ne yake yi wa mutum, in ya azurta shi ne yake masa. Fatiha da salatul fati. Ya kana ya kana sayyidina sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم. Kuma duk masu buɗe tafsiri an yi izini sai a fara tafsiri.
Kai, sannu da ƙoƙari. Kai, ai yau ka mana.
Ina da wannan a cikin masu an ce alawa ba na jikin sai wai ba ni wayan na wayan nan ba ni su. Ba ni su. Ala ku ba ni su, ba ni su duka ga wannan hada mai shi ga wannan. Mala a gajiya kuma da zamu ta bi daɗi. Ai to insha Allah ai ba ba da amma je waje a ga wakalla kala maka gajiya. Ya lafiya. Muje ne, muje ne. Sama ina ba.
Alka, alka ka jira ba.
Sakai.